أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. A ci gaba da zaman da muka fara kan bayanin abin da ya shafi aure, a yau za mu yi magana ne kan hadafin da ake yin aure. A ƙa'ida ya kamata duk wani motsi na mutum ko duk wani abu da mutum yake so ya yi, ya zama akwai wani abu da yake so ya cimma da yin wannan abun. Ba haka kawai dan na ga kowa na yi ba ni ma bari in yi. A'a, me kake so ka cimma da yin aure? Me kake nema da yin aure? Me kake so ka samu da yin aure? Me yasa kake son ka yi aure? Shi yin aure yana da hadafi da yawa, amma waɗansu daga ciki, ko in ce hadafi na farko wanda in ma mutum baya da shi ya kamata ya zama ya sa shi a cikin lissafi, shine ya zama za ka yi aure ne saboda Allah, domin ka kare kanka daga wani abu da Allah baya so. Za ka yi aure ne saboda addinin musulunci yana so a yi aure, ka yi don Allah. Wannan yana da muhimmanci sosai. Ya zama za ka yi aure ne saboda Allah. Idan ya zama hadafinka Allah ne a rayuwar aure, to wannan zai sa duk wata matsala da ka samu a auren za ka ga cewa to ai Allah ka nufa da auren, saboda haka wannan matsalar sai ka iya samun lada a kanta. Amma idan ya zama ba hadafinka Allah ba ne a aure, to duk waɗansu matsalolin to zai zama matsala kaɗan, sai ka ji an ce an ai ga gidan wane can ana sulhu, ai ga can gidan wane ana kaza. A'a, in ka ga irin wannan wani lokaci, shi lokacin da zai auren ya ɗauka bai ɗauki aure a matsayin ibada yake yi ba. Ka ɗauki cewa kana yin wani abu ne da addinin musulunci yake da buƙata a yi. To in ku haka ne, to zai zama za ka samu lada. Saboda shi aure yana cikin mustahabbai masu ƙarfi, inda akwai inda ma zai iya zama dole, amma dai yana cikin mustahabbai masu ƙarfi. To shi mustahabi shine abin da in kai saboda addinin musuluncin yana so za ka samu lada. To matakin farko a neman aure ya kamata ya zama dalilin da yasa kake son ka yi aure saboda addinin musulunci yana da buƙata a yi aure, kuma Allah yana son a yi aure, kuma sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadafin na farko yana da kyau a fahimta, a kula da shi sosai. Idan ka kiyaye shi a aure, matsaloli za su yi sauƙi. Ba ina nufin ba za a samu matsala ba ne, a'a, kana tuna me yasa na yi auren, za ka yi to ai wannan abu ne mai sauƙi, tunda dama na yi abu ne wanda addinin musulunci yake so, to ai in na daure kuma zan samu lada, in na yi kaza zan samu lada, in na yi kaza zan samu lada. Amma idan ba a sa wannan ba, sai ka ga mutum wala Allah yanayi ko kuma a samu saɓani, sai ka ga ya fara jin wani abu a ran shi. Yanzu a wadda ma na yi kaza abin kaza, yanzu kamar ni za ta yi min kaza. A'a dan uwa, addinin musulunci in ka ɗauke shi ibada ba buƙatar ka ji wai kamar ni na biya sadaki, na yi mata kaza, na mata kaza, ta zo tana ɓata min rai. Ka manta da cewa dama kai kaya wani abu ne wanda addini yake so. To in ka ɗauki haƙuri ka sa kan wannan abin da addini yake so, za ka samu lada. Wannan hadafi na farko da ya kamata a sa shi a aure, a ce saboda Allah za a yi, addinin musulunci yana buƙata, shi yasa zan yi. Hadafi na biyu wanda ya kamata ya zama shine hadafin yin aure, shine ya zama kana son ka yi auren nan saboda ka samu wani abu da ka rasa a baya. Wannan abin da ka rasa a baya shine natsuwa. Akwai wata natsuwa da mutum yake samu a rai ta hanyar aure wanda in ba auren ba ba a samunta. To wannan sakina ɗin da tuma'anina da ake samu na nafsu, saboda ran ɗan adam tana da wani ciwo wani lokaci, kowane irin ciwo da irin maganin shi. To shi ciwo na aure, na rashin aure da ran ɗan adam take samu, maganin shi auren ne. A yanayin halittar da aka yi ma mutum, zai zama yana da buƙatar wata mace kusa da shi wacce za ta riƙa ɗebe mishi kewa. Ita ma tana buƙatar namiji kusa da ita wanda zai ɗebe mata kewa. To ya zamo daga cikin hadafinka shine wannan giɓin da kake da shi na rashin mace da za ta ɗebe maka kewa, ta haifar maka baka natsuwa, to shi ka rasa, shi yasa kake son kai aure. Yana daga cikin hadafin da ya kamata a kiyaye. In Allah yadda a zama na gaba za mu ci gaba da bayani akan shi wannan hadafi ɗin na biyu, sannan mu kawo abin da yake bayani akan wannan hadafi ɗin kafin mu je bayani zuwa ga wani hadafi ɗin na gaba wanda shi zai zama na uku insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. A wannan zama namu na yau da muke bayani akan abin da ya shafi aure, za mu ɗora akan zamanmu na jiya wanda muka yi magana akan abin da ya shafi hadafin yin aure. Me yasa ake aure? Wanda mun yi magana kan hadafi na farko, ya kamata ya zama hadafinka na farko Allah ka tunkara. Abu na biyu shine samun natsuwar da ka rasa ta, kuma ta hanyar aure kawai ake samunta. Muna bayani akan wannan hadafi na biyu, lokaci ya riske mu, wanda muka ce in Allah da za mu ƙara bayani akan shi. Kamar yadda muka faɗa, akwai wani ciwo a rai na ɗan adam, wata damuwa wacce ɗan adam yake da ita, wacce wannan damuwar duk lokacin da aka ce mutum ya kai matakin aure zai ji yana samun ta a ran shi, kuma yana ji a ran shi, wannan mace ce ko namiji, yana jin a rai cewa maganin wannan matsalar, wannan damuwar shine kawai ya zama yana tare da mace. Na'am, kamar yadda na faɗa a baya, ba kuma yana nufin wannan matsalar da kake neman maganinta kasancewa aure ne maganinta, kuma in kai auren fa shikenan matsala ta kare ba. Yana da kyau a san wannan. Amma dai nau'an ma ka samu wani magani wanda wannan maganin zai taimake ka a rayuwa. Shi yasa ma zaka ga Allah madaukin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani, yana cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Daga cikin ayoyin Allah madaukin sarki, in aka ce ayoyi kamar waɗansu alamomi waɗanda ake gane samuwar Allah. To daga cikin alamomi da ke nuna cewa lallai akwai wani wanda ya same ka yake da iko da kai, akwai halittar da Allah ya yi na tsakanin mace da namiji. Sannan da ya halicce su sai ya sanya wani abu tsakaninsu, akwai ƙaunar juna, kuma ya yi wannan halittar ne litaskunu ilaiha, domin ku natsu zuwa gare ta. Nan ilaiha ɗin kalmar azwaj ɗin ake magana. Kalmar azwaj ba yana nufin wai mata ake magana ba, a'a, yana nufin waɗansu abubuwa guda biyu, mace ko namiji, mace zauj, namiji shi ma zauj. To su waɗannan ɗin abubuwan da ake gwamawa tsakanin mace da namiji a samar da wani abu na zamantakewa aure, to sai Allah ya ce ya halicci wannan azwaj ɗin, ma'ana haɗa wannan da wannan domin a samu wani abu. To wannan abin da Allah ya halitta tsakanin namiji da mace, ya halitta muku irin wannan samuwar tsakanin akwai mace akwai namiji wanda za su haɗu su yi wani abu, sai Allah ke cewa litaskunu ilaiha, domin ku samu wata sakina, wata natsuwa ta zuci wacce kuka rasa a rashin abokin zama. Akwai wani abu da mutum ya rasa lokacin da bai da abokin zama. Mace in ta rasa miji akwai abin da ta rasa, tana ji a ranta cewa akwai wata buƙatar da take da ita sai miji ne zai iya kawo mata da buƙatar. Shi ma namiji yana ji a ran shi yana da wata buƙatar da sai mace za ta iya kawo mishi da wannan. Sai Allah ce domin ku gane Allah maɗaukin sarki, sai Allah ya muku irin wannan halitta ɗin. Ba kawai ya halicce ku a matsayin ku samu natsuwa ta hanyar aure ba, sai ya sa waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai Allah ya sanya ƙaunar juna da biyayya ga juna da kuma tausayi tsakaninku. Kalmar mawadda ana cewa soyayya, amma ita asalin kalmar ta fi soyayya faɗi. Ma'ana tsakanin mace da namiji akwai wani abu, wata ƙauna ta musamman, wacce wannan ƙaunar tana sa shi ita mace ta ji cewa babban abin da take so shine ta yi ma mijinta abin da yake so. Shi ma zai gaya abin da yake so a rayuwa shine ya faranta mata rai. In aka sami irin wannan ga soyayya da ga ƙoƙarin a faranta ma juna rai, shine ake cewa an samu mawadda a aure. Sannan kuma wa rahama, a samu tausayi a tsakani. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya mai da shi hadafi na aure, cewa yana son ya samu natsuwa, saboda dama Allah ya halicci ma'aurata guda biyu, mutane guda biyu, domin in sun haɗu ɗin akwai sakina da kuma mawadda da rahama da ake samu a tsakaninsu. Wannan shine bayaninmu na yau akan wannan hadafi na biyu daga cikin hadafin da yake sa a yi aure. Insha Allah a zama na gaba za mu tafi bayani akan hadafi na uku. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.